Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wannan ainihin tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson a aji na huɗu, darasi na shida, domin ci gaba da gabatar muku da koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Da fatan za a yi gafarce mu saboda ɗan jinkiri da aka samu na ci gaba da ainihin darasi a wannan aji. Amma yau za mu ɗora. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, Allah ya mana jagora domin gabatar da akan wannan gabatar da wannan shiri cikin sauƙi, kuma Allah ya ba mu nasara. Kamar yadda mai sauraro ya gani, kowa ya riga ya san mun riga mun yi alif ba'un, mun koyi alif ba'un har zuwa ya'un. Kuma yau a wannan darasi na shida za mu tunkari wasula, mu ga yadda suke a karatun Alƙur'ani mai girma, musamman an kwatanta shi da wasalin ainihin boko domin mai koyo ya samu sauƙin fahimta. Da fatan Allah ya mana jagora. A har kullum suna na Ashiru Umar. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon ci gaba da gabatar da wannan shiri a wayannan darussa a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, wato ma'ana za mu gabatar da ainihin wasula yadda suke a karatun Alƙur'ani mai girma, domin duk harfofin da muka yi su za mu bi su sau da ƙafa, mu ga irin yadda tasirinsu yake idan an sa musu wasulan nan. Har idan muka gama kuma za mu zo mu bi sauran ainihin ƙa'idoji, su mushaddada, su fatataini, kisrataini, dammataini da sannu, har su sukun da sauransu, mu ga yadda suke. Allah ya mana jagora. Ko da za mu tunkara shine, misali a bayanin da zan yi shine, nan muna da fatha. Fatha yana daidai da wasalin a ɗin Hausa. Wasalin a ɗin Hausa, misali idan na yi haka, harafin Hausa na sa mata wasalin a, ta zama ba. To daidai yake da ka yi haka ka sa ba'un, sai zama bil fatha. Fatha yana daidai da wasalin a ɗin ainihin Hausa ɗin nan, gashi nan a cikin wannan bracket ɗin. Saboda haka fataha yana matsayin a, kamar b a sa mata wasalin a ta zama ba. To daidai yake da ka ce ba'un bil fatha. Idan dai da kaga wannan wasali an sa shi a saman harafi haka, to shine ga sunan shi nan, shine kamar ka ce ba'un bil fatha, ga shi nan a rubuce, shine ba. Sai mu je kisra. Kisra. Kisra daidai yake da wasalin i ɗin Hausa, kamar yadda mai koyo yake kallo. Wasalin i ɗin Hausa, kamar misali b a sa mata wasalin i ta zama b. To daidai yake da kai haka ba'un bil kisra. Ga yadda kisran take. Idan dai kaga harafi haka a sa mishi wasali haka an ja a ƙasa, to shine ake kira kisra. In baka san ma'anan ba, to gashi na a rubuce, ba'un bil kisra, ba'un bil kisra. Idan ka kalla shi wannan sunan shi kisra, daidai yake da ka ce ba'un bil kisra, kamar ka sa b a sa mata wasalin e ta zama b, to shi ma wannan b. Sai domma. Domma aikinsu ɗaya da wasalin u ɗin Hausa. Idan ka kalla da kyau za ka ga u domma kenan yake nufi. Daidai yake da kai haka b a sa mata wasalin u ɗin Hausa ta zama bu. To idan ka yi haka ka ce ba'un biddomma zai zama shi ma bu. Misali, ba'un bidamma zai zama bu. Kamar yadda mai koyo kalla da kyau, zan dan maimaita kafin mu ci gaba. Fataha yana matsayin wasalin a ɗin, kamar wasalin a ɗin Hausa, aikinsu ɗaya. Misali, b a sa mata wasalin a ta zama ba. To daidai yake da ka ce ba'un bil fataha ba. Sai kisra, aikinsu ɗaya da wasalin i ɗin Hausa. Misali, b a sa mata wasalin i ɗin Hausa na boko ta zama b. Daidai yake da ka ce ba'un bil kisra b. Sai domma. Domma aikinsu ɗaya da wasalin u ɗin Hausa.
Misali, ba'un B na harkar ɓangaren harafin boko, B a sa mata wasalin U ta zama bu. To daidai yake da ka ce ba'un bidamma bu. In baka san damma ba, to ga shi nan, in dai ka ga wannan, to ga sunan shi nan, damma. So da haka yanzu wannan zai zama kaɗan daga cikin misali akan irin yadda ainihin wasulan suke ainihin gudana. Yanzu za mu ci gaba ta hanyar amfani bibiyan sauran wasula a sannu a hankali har mu kai inda ainihin muke fatan kaiwa. Yanzu misali aka ce alif, ita kanta alif ɗin bilfata a, an sa mata fataha kenan. Sai alif bilkisra za ta zama i. Alif bidamma don mai koyi kalla da kyau zai ga alif, alif bidamma shi kuma zai zama u. Ya zama alif bilfata a, alif bilkisra i, alif bidamma u. Mai koyo yana kallon yanayin da aka kwatanta mai, zai zama a, i, u. Sai mu ji harafi na gaba. Sai ta'un. Ta'un bilfata zai zama ta, ga ta nan. Ta'un bilkisra ti, misali ga ta nan ita ma. Ta'un bidamma ta'un bidamma zai zama tu. Gashi muna da ta'un bilfata ta, ta'un bilkisra ti, ta'un bidamma tu. Idan mai koyi kalla da kyau, gashi mun kwatanta mai. Nan muna da ta, ti, tu, nan ma muna da ta, ti, tu, kamar yadda ainihin wasulan suke tafiya bayan an kwatanta su da wasulan Arabi, wasalin boko. Sai sa'un. Sa'un bilfata zai zama tha. Sai mako mai koyi adalci mu rubuta mishi sa na an kwatanta shi da ilimin boko. S a sa mata wasalin a ta zama sa, amma a yadda ka zo karatu ka zo wurin dole ka ce tha. Tha'un bilfata tha shi ne aka ce sa a nan. Sai tha'un bilkisra zai zama thi, sai nan sa maka si. Sai tha'un bidamma zai zama thu. Tha'un bilfata tha, tha'un bilkisra thi, tha'un bidamma thu, tha, thi, thu. Sai harafi na gaba. Jimin bilfata ja. Jimin bilkisra zai zama ji, daidai yake je ka sa mata wasalin ji, wasalin i. Sai jimin bidamma zai zama ju. Muna da ja, ji, ju. Kamar yadda mai koyo kalla da kyau zai ga jimin bilfata ja, jimin bilkisra ji, jimin bidamma ju, ja, ji, ju. Kuma gashi an kwatanta da ainihin harfan ainihin boko domin mai koyo ya samu sauƙin fahimta. To a yau zan tsaya a wannan darasi, amma kafin mu karkare zan dan maimaita domin mai koyo ya ƙara fahimta.
Kamar yadda muka yi bayanin yau darasinmu akan wasula. Wasula sun ƙunshi fataha, kisra, damma. Ba'un bil fataha ba. Sai na yi maka bayani cewa fataha yana daidai da wasalin a ɗin Hausa. Kamar B a sa mata wasalin A ta zama ba, daidai yake da ka ce ba'un bil fataha ba. Kisra ya daidai da wasalin E, kamar B a sa mata wasalin E ta zama B, daidai yake da ba'un bil kisra bi. Damma daidai da yake da wasalin U ɗin Hausa, B a sa mata wasalin U ta zama bu, to daidai yake da ka ce ba'un bil damma bu. Sai mu dawo nan, alif bil fata a, alif bil kisra i, alif bil damma u, a, i, u. Kamar yadda muka yi nan shi ma ba, bi, bu. Sai ta'un bil fata ta, ta'un bil kisra ti, ta'un bil damma tu, ta, ti, tu. Kamar yadda ka gan shi a ɓangaren boko shi ma ta, ti, tu. Muka zo harafi na gaba, fa'un bil fata fa, fa'un bil kisra fi, fa'un bil damma fu. Zai zama fa, fi, fu. Gashi nan mun kwatanta shi da ilimin ɓangaren boko. Sai jimin bil fata ja, jimin bil kisra ji, jimin bil damma ju. Muna da ja, ji, ju. Idan mai koyi kalla da kyau zai ga abu ne a cikin sauƙi. In a ci gaba da bibiyar kamar yadda kuke yi, insha Allahu da sannu wanda bai iya karatun Qur'ani ba, da yardan Allah za a kai lokacin da in yana bibiya, musamman ya riƙe harafofin nan, in kuma ya karatun boko, wannan wasulan gashi na bayanin su dalla dalla, in Allah ya so yadda zai samu sauƙin fahimta cikin sauƙi. A nan wannan darasi zai tsaya, da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. Da fatan a kullum muna roƙon masu bibiyan mu, idan kai baƙo ne ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da ganin ainihin sababbin ainihin darussanmu da zarar mun ɗora a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru a ainihin sashen YouTube. Allah ya mana jagora, ya ba mu sa'a. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Sai.